Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakata, wanda marubuciya Maryam G. Ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tunda suka gano juna kuwa suka fara shiri sosai. Yawanci sukan ziyarci juna su fita shaƙatawarsu tare. Duk da ba su taɓa zina ba a cewar su. Babu abin da ya taɓa giftawa na kusanci a tsakaninsu. Haukata ta da ƙanin nata yake yi, ya sa ta yin baya da masoyin nata. Bata cika sake mishi kamar da ba. Kasancewar maminta bata nan ya sa suka shige cikin ɗakin barcinta babu kunya ba tsoron Allah. Suka fara aiwatar da masha'arsu. To Hausawa suka ce tsautsayi baya wuce ranarsa, hakan ce ta kasance tsakanin Safna da Hisham. Kasancewa sun kwana biyu ba su haɗu ba ya sa suka zafafa wa kansu cikin shaiɗanarsu, wanda daga nan aka canza akalar shirin. Da gasken gaske Hisham ya nufin kusantar antin tasa cikin gidan mahaifin nata. Da farko ta tsorata ta fara nuna tirjiya, amma ruɗi da ingizawa irin na shaiɗan ya sa ta sallama masa, saboda kalaman yaudara da ya ta haukata ta da su. Gashi kuma bai bar birkita ta da wasanni ba, cikin ruwan sanyi ba sadaki ba shaidu Hisham ya angwance abin shi. Allah sarki matasanmu. Dan Allah matasa samari da 'yan mata ku ji tsoron Allah. Ku daina take iyakokin Allah. Akwai tarin nadama a gaba fa. Yanzu irin rayuwar Zainab ta burge ki a matsayin ki ta budurwa musulma? Me kika mai da kanki, dabba ko mahaukaciya? Yanzu ke kin yarda ki afka cikin rijiyar da na sani da ban aikata ba irin na Zainab? Me yasa kike so ki kawo duhu cikin rayuwarki bayan kin kasance cikin haske? Me yasa ba kya jin kunyar Allah amma kina jin na mutane? Idan aure kike so ki je ki faɗa wa iyayenki su miki aure, ya fi miki alheri da wannan rayuwar tozarta kai ɗin. Ki sani Allah ya baki amanar kanki ne, kuma wallahi sai an tambaye ki akan amanar da aka baki. ‘Yar uwa, don girman Allah idan kina yi ki daina, ki bi rayuwa a hankali. Wata rana kin zama gawa, za ki ci azabar da za ta mantar da ke daɗin da kika ji a duniya akan zina cikin minti ɗaya kawai a lahira. Allah ka shiryar da mu baki ɗaya, amin. Ba su bar gurin da suke da Sunday ba, ita ma ta shigo ta gaishe su bayan ta nemi guri ta zauna jikin mijinta. Gashi shigar jikinta doguwar rigar wani yadi ne mai santsin tsiya. Gashi ya kama
Sai ɗan gyalen da ta yi rolling a kanta, ga baƙin lalle hannu da ƙafarta. Ya bala'in mata kyau abinka da farar mace. Kallonsa tai tana murmushi ta ce, "Wash dear, na gaji." Haɗe fuskarsa ya ce, "Ba mu guri, magana muke yi." Tashi dai ta ce, "To bari in je, ni ma na yi baƙi." Ko kallonta bai yi ba balle ya amsa. Haka ta yi wucewar ta ciki. Masifa ta sha ta gurin kakarta har ta gode Allah. Wai ta bar yara har sun fara kuka. Ba don Allah ya kawo ubansu ba da sai sun ƙarasa ta. Haƙuri ta ta bata sannan ta wuce cikin ɗakin barcinta. Matar ƙanin mamanta tana ta musu dariya don duk rashin kunyarta tana tsoron masifar Hajiya Rakiya, kakarta ta gurin uwa. Don ba ta yarda da wannan shirmen, haka ta sabar musu, ko uwarsu tsoronsa take ji. Kakarsu ta gurin uba ce mai sauƙin kuma ta wuce permanent site. Wanka ta shiga ta gasa jikinta ɗan daidai sannan ta fito da ɗaurin tawul babba a ƙirjinta zuwa cinyoyinta. A kan gadonta ta same shi yana rungume da yarinyar da take kira Precious, yayin da Prince ɗin yake kwance yana bacci a gefensa. Ta dai ƙi Maryam ɗin, murmushi ta ganin ya bugo mata muguwar harara, ta je ta zauna ta gefen da yake. Ta ce, "Dear, laifin mene kuma yanzu don Allah? Ni dai kullum sai na yi laifi." Ta ƙara shi a shagwaɓe, "Ni kike wa tambayar rainin hankali?" A'a, ta ce da sauri, "To da izinin wa kika fita?" Langaba da kai dai ta ce, "Lalle fa na je yi." Oho, oho, shi lallen ba fita ba ne? Ko kuma ni ne ban kai a tambaye ni ba? A'a, ka yi haƙuri. Ban ɗauka zai ɓata maka rai ba. Har zuƙowa ya ce, "Saboda ni sakarai ne shashasha ko? Shi yasa dan kin raina ni an ɗauko mai yin lallen a gida ke kika fita yin naki a waje ko? Har da bar min yara a gida, idan za su mutu su mutu ko?" Hannunsa ta riƙo ta ce, "To ka yi haƙuri." Fuske hannunsa ya ce, "Ba zan yi ba. Na gaji da iskancin da kike min Zainab, ki kiyaye ni fa." Janye Precious ɗin ta daga kan ƙirjin shi ta ɗaura kanta. Ta fara shafa masa ƙirji cikin raunin murya ta ce, "Don Allah my life, ka yi haƙuri, na tuba, ba zan sake ba.
Na gane kuskure na, ni dai don Allah ka daina fushi da ni haka ka ji. Ba na so kullum mu dinga faɗa da kai, don Allah ka ji. Haka kawai nake zuwa in rufe ki da faɗa ko kuma ke kike jawowa? Idan kina gudun ɓacin raina ai ba za ki san ma na iya faɗan ba. Amma tunda ba kya ji, yanzu muka fara. Matuƙar muna tare. Ya ƙarashe maganar tare da ƙoƙarin ture ta daga jikin shi, ƙanƙame shi ta fara kukan drama. Allah ma fa muna masa laifi ya yafe mana. Na ce maka ba zan sake ba, don Allah ka yi haƙuri Daddyn Prince. Lallen nan ma duk dan kai na yi fa, don in ƙara maka kyau. Ba na son yin shi kuma ya baƙanta maka rai, ina masifar ƙaunar ka ji. Na fi son farin cikin ka fiye da nawa, daga yau ba zan sake abin da zai ɓata maka rai ba. Zagaye ta yi da hannayen shi yana murmushi. Wai aka ce namiji wawa, to macen ma wawiya ce in faɗa muku. Allah ya sa da gaske kike yi kin bari ɗin, dan na san ki da kunnen ƙashi. Da kuwa mun shirya da ke. Da gaske nake yi, baka ji ƙuncin da nake shiga ba idan muka yi faɗa. Dan Allah ka daina wahalar da zuciyar da take son ka. To na bari maman twins, ke ma ki bari. Ki dinga kular min da yarana, za ki ga ke ma yadda zan kula da ke.
Ɗagowa ta ta fara sumbatar lips ɗinsa, ke kin manta jego kike yi ko neman magana? Dariya dai ta sake bashi wani kiss ɗin a kumatu ta ce na yi missing ɗinka ne. Ki ce kin shirya nan da wata 9 za ki sake zubo min wasu twins ɗin. Da sauri ta bar jikin shi tana cewa cap, ba dai ni ba. Ka san wahalar haihuwar kuwa? Sai da na kusan wucewa fa har na jiyo ƙamshin lahira. Ki ce da yanzu mun ci gumba. Gaskiya fa. Motsi Maryam ƙarama ta yi tare da kukan su na jarirai, ɗaukar ta ya zauna ya ce zo ki bata abincinta. Turo baki ta ce Allah diya, wannan fresh ɗin sai ta ƙarar da ni, ita dai shan nono ko da yaushe. Yana hararar ta ya ce a ina ta ga nonon ko da yaushe ɗin? Ina ce tun safe ba kya gidan. Allah cikin dare Prince na barci, ita kuma sai rigima da shan nono. Ta mun daidai, duk cikin sadakin babanta take sha. Gwara ma ki rame dan na ga daga haihuwa sai wani mulmulewa kike yi abinki. Dariya dai ta ce lallai fa wannan sadaki na babanta da yawa yake. Sannan ta karɓe ta ta fara bata. Yarinya kuwa kamar ta shekara bata sha ba, kallon su yake cike da sha'awa. Ya ce Raudat ta kawo muku kayan fitan suna. Fitan suna kuke cewa ko na me? Ɗazun ba kya nan. Ni taron sunan ya fice min a rai ma. Babana yana rufe, wani farin ciki zan yi? Yanzu haka faɗuwar gaba nake ji, daurewa kawai nake yi saboda ina tare da rayuwata. Jim yayi kafin ya ce ki kwantar da hankalinki, komai zai daidaita. Zai fito insha Allah, kar ki bari wata cutar ta kama ki. Sanin baya ƙarya ya sa ta yarda da maganarsa, ta ce to, tare da tsiyayar ƙwalla. Hannu ya sa ya share mata ƙwallar, ya girgiza mata kai, sannan ya sauka daga gadon. Yana ce yawwa yawwa, shigar da kika yi ɗazun ko? Idan kika sake irin da kika bar gidan nan ban yafe ba, na faɗa miki. Wani kallon love ta masa ta ce daga yau sai kayan da ka ce ma zan saka in dai ba za ka sake fushi da ni irin wannan da kai ba. Ya ce tare da juyawa ya ce bari na yi wanka, to don Allah ɗan tsaya in baka Precious ka kai ta wa mai sunanta kafin in shirya. Har cikin ran shi ya ɗauka gaskiya ne abin da take yi saboda ya tabbatar tana son shi. Da haka cikin farin ciki ya dawo yana cewa to kawo ta, amma idan kin shirya ki ɗaga min babana ki bashi shi ma ya sha. An gama diya, gata. Ta ce tana miƙa mishi Precious. Sai da suka dawo hayyacinsu sannan wata muguwar nadama ta shige su. Kuka sosai Safna take yi tana kai duka wa Hisham tana cewa ka cuce ni Hisham. Ka raba ni da martabata, na shiga uku ne Safna. Wannan wace irin masifa ce na jefa kaina, zina da ƙanina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hisham da ya gigice rufe mata baki don tunda yake neman mata bai taɓa kusantar budurwa ba sai Safna. Bai san haka al'amarin yake ba, da ba zai tozarta antin tashi ba. Gwara su ƙare a waccan harkar, amma yanzu shine yau ya maida macen da a da yake gani tamkar antin shi cikakkiyar mace a gidan ubanta. Lallai masifa da bala'i sun afka masa. Jikinsa na rawa ya ce Anti Safna, don Allah ki haƙuri, ban san haka ba ne, da ban kusance ki ba, ki yafe min don Allah. Shafo masa wuya ta da ƙyar ya samu ya fuske ta ce ka tashi ka tafi, bana son ganin ka Hisham, na tsane ka. Wallahi babu wanda na tsana a duniya kamar ka. Ko shaiɗan ban tsane shi kamar ka ba. A haukace take faɗin hakan, gashi babu wanda ya yi yunƙurin suturce jikinsa a cikinsu.
Jan zanin gadon yayi ya rufe ta da shi ya ce cikin nadama da tausayin antin tashi. Saboda ta yi iya ƙoƙarinta ta dakatar da shi amma ya tilasta mata. Ya wulaƙanta ta don ya san ta sha wuya. Duk wuyarsa ya kushinta ne gashi ya ga jini ya ɓata gurin sosai. Anti Safna, ki bar faɗin haka don Allah, na tuba, don Allah ki rufa min asiri. Ni ban tsane ki ba har yanzu, ke anti ta ce, ki yafe min. Wallahi ƙarya kake yi, idan zai ce za ka mata haka ne. Kamar zai yi kuka ya ce ki fahimce ni, idan zai ɗin ce ma ba za ta kusance ni haka ba. Kuka mai tsanani ta fashe da shi ta ce na fahimce ka. Laifina ne tunda ni na gayyato ka mu yi zina ko Hisham? Ni ce nan na gayyato ka mu yi zina ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na cuci kaina, wayyo Allah na. Hawaye ne ya fara wanke masa fuska don shi dai ba zina ce ta fi ɗaga mishi hankali ba. Sai kasancewar ta cikakkiyar budurwa. Ji yayi ya tsani kanshi, cikin muryar kuka ya ce Anti Safna, na ɗauki laifin a kaina. Ni ne nan na miki fyaɗe, ko za a kashe ni zan maimaita furuci na, ki bar ni in taimaka miki ki gyara jikinki. Wani mahaukacin tashi ta kife shi da maruka hannu biyu ta hankaɗe shi daidai lokacin da suka ji an turo ƙofar ɗakin. A gigice suka jiyo suka ɗaura idanunsu a kanta cikin tashin hankali. Hajiya Salma ce da ta ce wa ‘yarta za ta kwana ko ta kai dare a bikin da za ta je a ƙauyen baban ita Safna. Idan aka ce tashin hankali to an taƙaita. Ɗimaucewa, birkicewa, gigicewa, shiga uku duk babu wanda Hisham bai shiga ba. Take jikinsa ya hau ɓari. Kallon su momin Safna take yi cikin matuƙar tashin hankali da yake so ya tafi mata da hankalinta. Ta kasa cewa komai ma. Ya ma manta da babu kaya a jikin shi ya sako da kan gadon ya rarrafo gaban momi. Ya fashe da kuka ya ce momi na tuba. Momi ki yafe min, kuskure ne da ruɗin shaiɗan momi. Momi na yi nadamar abin da na aikata. Don girman Allah ku yafe min. Juya masa baya ta cikin baƙin ciki da wani abu mai ɗaci da ya tsaya mata a ƙirji. Ta ce ka suturce jikinka. Sai a lokacin ya tuna ba kaya a jikin shi duk da yana cikin tashin hankali. Amma sai da ya ji kunyar kasancewarsa haka a gaban momi. Yana rawar jiki ya je ya sanya kayan shi ya dawo ya sake fuskantar momi. Gwiwa na ƙasa ya ce momi don Allah ku yafe min, laifina ne. Na san na yi kuskure da na biyo ta har cikin ɗakinta na zina da ita. Wallahi momi masifa ce ta afka min. Kuka yake yi sosai, momi kuwa ta kasa magana. Sai jin ihu Safna suka yi tana buga kanta a jikin gado tana cewa na shiga uku ne Safna, na cuci kaina. Wayyo Allah na, wayyo Allah rayuwata. Na zubar wa kaina mutunci da kaina, wayyo. Da gudu Hisham ya tashi daga durƙushen da yake ya haura gadon yayin da momi ma ta dafe mishi baya. Ganin har jini ya fara wanke mata goshi, hannu bibbiyu momi ta sa ta kifa mata waɗansu gigitattun marukan da suka yi sanadiyyar haɓanta. Tuni jini ya fara tsiyaya ta hancinta. Momi tana kukan takaici ta ce sai yanzu kika tuna da cewa kin cutar da rayuwarki? Sai yanzu kika tuna tawayar da zaki kawo cikin rayuwarki? Sai da kika gama bin son zuciyarki? Ina tarbiyyar da na baki Safna? Ina kika kai duk nasihar da nake miki Safna? Safna, Hisham fa. Hisham ƙaninki fa Safna. Ki shigo har cikin gidan mahaifinki ki yi zina da ƙaninki Safna? Kin cuce ni Safna, kin cuce ni. Riƙo hannun momin ta ce momi ki dake ni, ki dake ni momi, na ci amanar ki momi. Na yi watsi da duk tarbiyyar da kika ban momi, momi ki min duk irin dukan da zaki min, wallahi gwara in mutu momi. In huta da irin wannan baƙar rayuwar da na jefa kaina. Ki yafe min momi, ki dake ni matuƙar zaki yafe min ha'intar ki da nai. Na zubar miki da mutunci momi, ban zama 'yar halak a gare ki ba. Ki dake ni momi. Ta ƙara da ihu cikin takaici momi ta rufe ta kuwa da duka. Hisham da zazzaɓi ya fara kamawa da sauri ya zo ya tare ya ce momi ba laifinta ba ne, fyaɗe na mata. Da ƙarfi na mata momi, ba a san ranta ba. Ni ne nan na shigo har ɗakinta na keta mata alfarma momi. Duk hukuncin da za a yanke a yanke min, amma don Allah kar ku taɓa Anti Safna.
Buɗe baki Safna ta yi da ƙyar cikin muryarta da ya fara dashewa saboda kuka ta ce da yarda ta momi. Laifina ne momi, ni na gayya. Rufe mata baki da ƙarfi yana kuka wiwi ya ce cikin muryar kuka. Ƙarya take yi momi, ba gaskiya ta faɗa miki ba. Ni ne nan na mata dole, wallahi fyaɗe na mata momi, ki yarda da ni, kar ki yarda da maganganunta. Duk yadda Safna ta so ta yi magana ya hana ta. Kallon su momi take yi cikin ruɗewar tunani, jikin shi har ya fara rawar sanyin zazzaɓi. Don babu abin da ya fi raba shi da tunanin shi kamar in ya tuna budurcinta da ya tafi mata da shi. Momi, ni ne fa mai laifi momi, ku yanke min hukunci momi, na yi nadama.
Na cutar da antina da kaina Momi, har cikin ɗakinta na biyo ta. Na wulaƙanta mata rayuwa. Sai kawai ya fashe da matsanancin kuka, shi ko zazzaɓi ya sake tasowa. A gigice ta juya ta fita daga ɗakin ta rufo bayan ta tuno abin da ya faru shekaru sama da 30. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin domin jin shin me ya faru sama da shekaru 30 baya da suka wuce.